A rahotanninmu da suka shafi harkokin tsaro na yau 15 ga watan 12 shekara ta 2025 sun nuna cewa a jihar Plateau akalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu a ƙauyen Doron da ke gundumar Foron a ƙaramar hukumar Barkin Ladi bayan wani harin ramuwar gayya da ake zargin makiyaya ɗauke da makamai ne suka kai. Wannan ya biyo bayan hare-haren bayan nan da suka shafi makiyaya da kuma satar shanu, lamarin da ya ƙara tayar da hankali a yankin. A jihar Taraba kuma, dakarun rundunar sojoji ne suka kuɓutar da wata mata da aka yi garkuwa da ita a ƙaramar hukumar Takum. Dakarun da ke sansanin Kufai Ahmadu sun samu rahoton garkuwa da ita a ƙauyen Turkega da ke yankin Caccangi da misalin ƙarfe 1:13 na ranar Juma'a, inda suka kai samame suka kuɓutar da ita. Haka kuma a jihar Plateau, dakarun rundunar sojoji ƙarƙashin rundunar Operation Enduring Peace sun kashe wani da ake zargin mai garkuwa da mutane ne, suka kama wasu mutane uku da ake zargin masu ba da bayanai ne, tare da ƙwace makamai da harsasai. A matakin ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada goyon bayan gwamnatin tarayya ga rundunar sojojin Najeriya, inda ya yi alkawarin ci gaba da sabunta kayan aikinsu da ƙarfafa musu shirye-shiryensu da kuma kyautata jin daɗin sojoji. Ya bayyana hakan ne a wajen taron shekara-shekara na babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya na wannan shekarar wanda aka gudanar a jihar Iko. Rundunar sojojin Najeriya kuma ta girmama marigayi Laftanar Janar Taoreed Abdul Abiodun Lagbaja, tsohon babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya, inda ta bayyana shi a matsayin jarumi mai jajircewa da jagoranci. Shi kuma ministan tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa ritaya, ya yi kira da a sauya daga magana zuwa aiki wajen fuskantar kalubalen tsaro a Najeriya. Ya jaddada cewa nasarori da aka samu kan ta'addanci da 'yan bindiga da sauran laifuka za su ɗore ne kawai idan aka ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin hukumomi da kuma ƙoƙarin 'yan ƙasa baki ɗaya. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.